Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, al'umma ce mu guda ɗaya. Na sha ga mana mu musulmi, boda ma da gani Turawa ne suka sa mana bodojin nan. Muna zaune lafiya. Daga nan ka kama hanya daga nan har Saudiya za ka je aikin haji. Duk inda ka je a matsayin musulmi ne, ba mai tambaye ka ina ID card, a ina ECOWAS ko passport, ba mai tambaye ka. In ka je ma sai ka aure. Kana tafiya ka je Chadi, sai ka ga wata Bachadiya ta yi maka, sai ka aure ta. Daga ina? Daga Najeriya. Inda an fanci kai musulmi ne, shikenan. Kun san an yi wannan rayuwa ko? In ka je can Sudan, sai ka ga wata kasuwa mai daɗi, sai ka aiko a ɗebo ma iyalanka, ka koma ka zama ɗan Sudan. Amma da Bature zo mai yi divide and rule, shi ne magana. Shi ne sai aka ware. Ka je nan, ka je bodar Nijar tsakaninmu, ko ta Sokoto, ko ta Ile, ko ta Maigatari, ko ta ina ne, ka je ga bambanci ke tsakani. Kawai rana ɗaya fa ne Bature suka ce to nan haka Nijar, nan kuma Najeriya. Ina ba ta da an ɗan matso, wataƙila da Katsina ma ta shiga Nijar kenan, ko kuma da an ɗan matsa mu da wataƙila Maraɗi a Najeriya take ma ita ma. Kun fahimta? Don haka sai zama yanzu idan abu ya samu ɗan Najeriya, ɗan Nijar ba zai damu sosai ba. Saboda mene? Shi ba ƙasar shi bane. Amma fa musulmi ne yan wasu abin ya shafa. In ya shafa 'yan Nijar, sai ga su kuma 'yan Najeriya ba su damu ba. Ina ba da misali ne. Amma mu musulmi 'yan salafi Ahlus sunna, wannan boda ba ta tasiri a zukatanmu. Ina fatan fahimta. Shi sa malamin mu Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ji, Allah ƙara mai lafiya. Jama'a, kun ga mai addu'a dare da rana. Ya ce mu in Tinubu ya ce zai yaƙi Nijar, to da mu za mu shiga yaƙin, dan mu ake yaƙa. Ina fatan fahimta. Ya ce Nijar za mu shiga wa, dan mu ake yaƙa, mu ba mu san wata boda ba.